Yayin da gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya gudanar da sallar Idi babba ta wannan shekara a mahaifarsa da ke Maradun, ya ci gaba da karɓar tawagogi na ɗaiɗaiku da kuma ƙungiyoyin al'umma waɗanda ke kai masa gaisuwar barka da sallah a gidansa da ke garin na Maradun. Sun ko ƙunshi 'yan uwa makusanta da abokanin hulɗa da manyan sarakuna, 'yan siyasa, masu riƙe da muƙaman gwamnati da dai sauransu. Jagororin tawagogin daban-daban dai waɗanda suka maganta a madadin waɗanda suka jagoranta su yi amfani da wannan damar suka taya gwamnan murna da shi da iyalansa bisa ganin sallah babba ta wannan shekara lami lafiya, tare da jaddada mubayarsu ga salon jagorancinsa, musamman ma faɗi tashin da yake yi na fidda jihar nan daga ƙangin matsalar tsaro da take ciki.
Mai daraja gwamna, wannan aiki da kakai wanda ya shafi wannan jiha, ƙoƙari na a zanna lahiya, ba ka zanne ba ka tsaye, Allah shi taimake ka.
Yanzu mun zama abu ɗaya, yaƙi za mu yi ko gobe mu je wurin akwatin siyasa.
Gwamna Bello Muhammad, wanda ya bayyana matuƙar farin cikinsa bisa waɗannan ziyarce-ziyarce da ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'ummar su haka yi masa a gidansa da ke Maradun, ya ce hakan na ƙara alamta irin goyon baya da fata alkhairi da suke wa gwamnatinsa. Gwamnan ya jaddada buƙatar da ke akwai na al'ummar jihar nan kwata, musamman ma masu faɗa a ji, da su ƙarfafa haɗin kai tsakaninsu da gwamnati a faɗi tashin da take yi na ganin an samar da salama a kowane ɓangare na wannan jiha.
Ƙara godiya gare ku akan jajircewa ku. Muna tabbatar mu kamar da muka alkawari muna nan a haka nan, duk wanda ya biɗe shiga tsakanina da ni da Abdulaziz, to yadda zan yaƙi kahiri haka zan yaƙi shi.
Daga cikin muhimman jama'ar da suka ziyarci gwamnan dai a baya-bayan nan har da tsohon gwamnan jiha Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi tare da 'yan tawagarsa. Jamilu Ibrahim Gusau,